Babban mai binciken kuɗin ƙasar wanda ke ya ce babban bankin ƙasar ya gaza yin bayani akan wasu kuɗaɗe sama da dala biliyan 4 da suka fita daga asusun ajiyar kuɗaɗen ƙasashen waje na ƙasar. Amurka ta buƙaci shugaban Senegal Macky Sall ya maido da jadawalin zaɓen ƙasar kamar yadda yake a da. Afirka ta Kudu ta sake rugawa kotun hukunta manyan laifuka ta duniya don neman a tilasta Isra'ila dakatar da hare-hare a birnin Rafa. To ga labaran daki-daki. Ofishin mai binciken kuɗin gwamnatin tarayyar Najeriya ya gabatar da rahoton da ke nuna cewar tsakanin shekarar 2019 zuwa 2020 babban bankin Najeriya na CBN ya fitar da kuɗin da suka kai dala biliyan 4.5 daga asusun ajiyar da ke ƙasashen ƙetare ba tare da gabatar da watan kwararan shaidu akan abin da ake yi da su ba. Wannan rahoton tuni ya haifar da muhawara a tsakanin jama'ar ƙasar waɗanda yanzu haka ke fama da matsalar kuncin rayuwa. Ɗaya daga cikin masu fafutukar ganin an gudanar da gwamnati cikin gaskiya da amana, Ibrahim Garba Wala, ya yi mana tsokaci a kai.
Gaskiya babu abin tada hankali kamar irin abubuwa da suke fitowa kwanan nan. Tabbas in har a ce maka ofishin accountant general ne za su fidda irin wayannan kalamai ko za ta fidda irin wayannan bayanai, to tabbacin lallai barna ya kai barna. Abin takaici shi ne kama irin wayannan report din a baya akwai kungiyoyi, akwai ɗaiɗaikun 'yan gwagwarmaya. Ina iya tunawa akan wannan maganan shi wato Emefiele tun yana office akwai platforms da dama da suka fidda bayanai na zargi, suna jan hankalin hukuma da gwamnati cewa kai 'yan jaridu ma sun yi wayannan ayyuka a baya, sun ce a dubi mutumin nan. To yau gashi tabbas duk zargin da ake yi din a baya din ga sun bayyana. Yanzu a ce maka an jaye biliyan 4.5 na dala, an jaye daga asusun ajiyan kuɗi na Najeriya, wadda wannan asusu ita ce kacaukau madogara. Yau a ce maka an waye gari babu, ba a san ina aka da kuɗin nan ba. Sannan a ce maka mutumin nan har yanzu yana nan, wai an je an kai shi kotu ma akan wasu zargin, har yana da ikon cewa ma zai ɗauki mataki. Wato abin takaici, Najeriya wai shin ina aka dosa?
Watan Ibrahim Garba Wala kenan. Majalisar Dattawan Najeriya ta jinjina wa manyan hafsoshin tsaron ƙasar saboda ƙoƙarin da suke wajen yakar kalubalen tsaro da ya addabi ƙasar. Shugaban majalisar Godswill Akpabio ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan wani taron sirri da suka yi da manyan hafsoshin tsaron a Abuja a jiya Talata. Wannan na zuwa ne duk da kalubalen tsaron da ake ci gaba da fuskanta a sassa Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta bayyana aniyarta ta samar da hukumar da za ta dinga daidaita farashin kayan masarufi kamar yadda aka saba a yi a shekarun baya, wanda ake kira Commodity Board, sakamakon kiraye-kirayen jama'ar ƙasar ganin yadda 'yan kasuwa ke cin karensu babu babbaka yanzu haka. Mai wata mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya sanar da haka lokacin gudanar da wani taro da ya shafi samar da abinci da kula da muhalli. To koyaya masana tattalin arziki ke kallon wannan yunkuri? Tambayar kenan da muka yi wa Farfesa Muhammad Khalid Othman na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Wannan wani babban abu ne wanda yake dama ya kamata a yi tuntuni, yanzu aka ce kuma za a yi. Idan za ka yi tunawa, ita wannan hukumar da ake kira Community Board, ai an taɓa yin ta, ba yanzu aka yi ba. Da can an yi ta, kuma daga baya aka rushe ta, ya zama to aka bar manoma suna sai da abun da suke so da yadda suke so. To a gaskiya shi in za ka lura, noma yana neman kariya. Duk ƙasar duniya ba a barin noma kawai sankarkar, saboda in kana maganar noma kana maganar abinci. To abinci a duniya gabaki ɗaya kowace ƙasa tana ɗauke shi da muhimmanci. To abincin nan kuma manomi ne ke kawo shi. Manomin nan dole ka bashi kariya bakin gwargwado, musamman ma ga maganar farashi da sauransu haka. Idan za ka iya tuna a nan, za ka ga a Najeriya wani lokaci tumatir yana 5,000 a kwando ɗaya, wani lokaci kuma na ya koma 500, duka a cikin shekara guda ɗaya. To kaga ai irin wannan ya kamata dole akwai abin da za a dan ka kare manomi daga cewar bai yi asara ba, don duk mutumin da ya yi asara kaga gobe ma ba zai so ya shiga noman ba, kuma ko ya shiga ba yana cikin ɗarɗar.
Farfesa Muhammad Khalid Uthman kenan. Ƙungiyar masu gasa burodi a Najeriya ta sanar da aniyar ta ta fara yajin aiki daga ranar 27 ga wannan wata na Fabrairu wadda muke ciki, sakamakon tashin goron zabbi da kayayyakin da suke amfani da shi wajen yin burodi suka yi. Yayin da ƙasashen Mali da Burkina Faso suka sanar da daina amfani da kuɗin sefa, duk da cewa samar da kuɗin bai ɗaya har yanzu ba a sanar da shi a hukumance ba. To dai ana ganin shugabannin ƙasashen ƙungiyar kawancen ta Sahel ba su yi kasa gwiwa ba wajen sanya shirin a matsayin manufa da suke ganin mai bullewa ce. Kan wannan batu ne Shamsiyya Haruna Ta tsakuro mana kaɗan daga cikin sharkin da sashen Hausa na Rediyo Faransa, watan sashen Faransanci na Rediyo Faransa ya yi ga rahoton
Shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, shi ne bayyana matakin waɗannan ƙasashe a wata hira da aka yi da shi ta talabijin. Yana mai imanin cewa samar da irin wannan kuɗin shine matakin da ya dace ga ƙasashen uku na ficewa baki ɗaya daga tsarin mulkin mallaka. Tun a ranar 28 ga watan Janairu waɗannan ƙasashe uku suka sanar da ficewa daga ƙungiyar ECOWAS, inda suka gabatar da batun samar da kuɗin bai ɗaya a matsayin mataki na gaba. Sai dai domin ƙaddamar da kuɗaɗen bai ɗaya, ƙasashen AES za su fara ficewa daga ƙungiyar tattalin arziki da hada-hadar kuɗi ta yammacin Afirka, wadda ta ƙunshi ƙasashe takwas masu amfani da kuɗin sefa. Samar da irin nasu kuɗin na bai ɗaya na buƙatar sai sun cika asusun ajiyarsu na waje da maƙudan kuɗaɗe domin tabbatar da daidaito ga sabon kuɗin, to amma babu abin da waɗannan ƙasashe suka ajiye a ƙasa. A halin da ake ciki dai, masana tattalin arziki sun ce waɗannan ƙasashe uku ba su da hannun jarin da zai ba su damar aiwatar da wannan tsari. Ƙarin tambayoyi dangane da ɗorewar darajar kuɗin nan gaba da yadda za su nemo masu zuba jari daga waje ko ma ƙarfin waɗannan ƙasashe na tara kuɗaɗe a kasuwannin duniya su ne manyan ƙalubalen da masana ke ganin na gabansu.
Hagaita Shamsiya Haruna. Shugaban Ghana Nana Akufo-Addo ya soke ministan kuɗin ƙasar a wani gyaran fuska da yi wa majalisar zartaswar ƙasar a yau Laraba gabanin zaɓen watan Disamba. Ministan kuɗin, wanda tun a shekarar 2017 yake kan wannan mukami, ya sha caccaka game da yadda ya tunkari matsalar tattalin arziki mafi tsanani da ƙasar ta taɓa fuskanta. Hukumomi a ƙasar Chadi sun bayyana cewar an ceto wata likita 'yar ƙasar Poland da aka yi garkuwa da ita a kudancin ƙasar a makon da ya gabata. Wannan nasarar ta samu ne bayan wani samamen haɗin gwiwa da dakarun Faransa da na Chadi suka gudanar. Ga rahoton Nasir Sani.
An dai sace likitar Alexandra Koligoska ce da ke aikin sa kai a wani asibitin Caritas Catholic da ke ƙasar Chadi a ranar Juma'a da ta gabata tare da wani abokin aikinta ɗan ƙasar Mexico. Bayan samun kuɓutar da likitar dai, ministan harkokin wajen Poland Radoslaw Sikorski ya bayyana cewa ta fito cikin ƙoshin lafiya ba tare da an yi mata wani illa ba. Cikin wani saƙo da ministan tsaron Poland Wladyslaw Kosiniak-Kamysz ya wallafa a shafinsa na X, ya yi matuƙar jinjina ga ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu bisa namijin ƙoƙari da dakarun ƙasarsa suka yi wajen ceto Koligoska, a yayin da ministan ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a mayar da likitar ƙasarta ta haihuwa, wato Poland, domin ci gaba da gudanar da harkokinta na yau da kullum.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kira ga shugaban ƙasar Senegal Macky Sall da ka dawo watan da maido da jadawalin zaɓen ƙasar, watan zaɓen shugaban ƙasar mai zuwa kamar yadda aka tsara a baya. Nasiruddin Muhammad ya haɗa mana rahoto a kai.
Antony Blinken ya nuna tsananin damuwar Amurka a game da halin da siyasar Senegal ke ciki, biyo bayan ɗage zaɓen shugabancin ƙasar wanda aka shirya gudanarwa a ranar 25 ga wannan watan kafin ɗage shi da shugaban ya yi. Sakamakon ɗage zaɓen zuwa watan Disambar shekarar nan ta 2024, ƙasar ta faɗa cikin yanayin rashin zaman lafiya, inda wasu ke ganin wannan shirin Sall ne wajen ganin ya tsawaita wa'adinsa a kan mulki, kuma hakan barazana ce ga dimokuraɗiyya. Ana zargin alƙalan Senegal da karɓar cin hanci domin tantance da kuma tabbatar da wasu 'yan takara, inda wasu ke ganin hakan na ɗaya daga cikin abubuwan da suka haddasa ɗage ranar kada ƙuri'ar. A makon da ya gabata ne aka fara gudanar da zanga-zanga a wasu sassa na ƙasar, yayin da hakan ya janyo hatsaniya tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan adawa, abin da ya sanadiyar mutuwar mutane uku. Kafin Amurka, ƙasashen Faransa da Ingila da ƙungiyoyin AU da EU sun yi kira ga shugaba Sall da ya kawo hanyar da za a samu zaman lafiya a ƙasar wajen mutunta kundin tsarin mulki.
Mahukunta a Senegal sun umarci kamfanonin wayar sadarwa a ƙasar da su datse hanyoyin sadarwar intanet bayan da suka haramta duk wani gangami ko zanga-zanga mai nasaba da jinkirta zaɓen shugaban ƙasar. Wannan nema ya sa masu fafutuka da ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar suka dakatar da gangamin da suka shirya gudanarwa a jiya Talata. Ƙungiyar da ke kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway ta ce kimanin mutane 700,000 da suka yi gudun hijira daga Sudan zuwa gabashin Chadi na cikin matsanancin yanayi na rashin samun agaji da ya kamata. Ka misali na ɗauke da rahoto a kai.
A cewar sakataren ƙungiyar Jan Egeland da ya ziyarci wasu daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira a Chadi, An yi watsi da 'yan gudun hijiran wajen samar musu da ababen bukatu na yau da kullum, musamman kayan abinci da tsaftataccen ruwan sha, lamarin da hukumomin ba da agaji ke gargaɗin ka iya haifar da wata annoba. Rahotanni sun nuna cewar yawan mutanen da suka yi gudun hijira daga Sudan zuwa Chadi a cikin watanni 10 da aka yi ana rikici tsakanin sojojin ƙasar da kuma na RSF ya fi gaba ɗaya waɗanda suka yi gudun hijira a lokacin rikicin Darfur na shekarar 2003. Ya ce a wancan lokacin manyan masu faɗa a ji a duniya irin su Bush da Tony Blair sun maganta kan lamarin, sai dai a yanzu da ake da buƙata fiye da ta wancan lokacin, amma babu wanda ya mai da hankali kan halin da ake ciki. Rahotanni sun nuna cewar sama da 'yan Sudan miliyan 10,700 ne suka yi gudun hijira a wannan rikici, adadi mafi yawa da aka taɓa samu na 'yan gudun hijira a duniya.